Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Kara da Kiyashi kashi na 9 na yau February 25, 2023. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Ku danna subscribe na Hausa Novels TV, sannan ku danna ƙararrawa a YouTube, sannan ku danna follow na Hausa Novels TV a Facebook, kuma ku danna ƙararrawa. Za ku sami ni ne ni Ismail Modibo a namba waya kamar haka: 09134295371, da maimaita 09134295371. Littafin Kara da Kiyashi spin off na littafin Mugun Nufi, wanda yake Supernatural Family Entertainment, wato littafi mai ɗauke da siddabaru domin nishaɗantar da family gaba ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Ta ci gaba da bin sautin domin ganin wace ce. A can gida kuwa gaba ɗaya an yi siko-siko cikin damuwa. Akwai yanda ta ce, "Ina Asma'u kuke tsammanin za ta je ta bar wayanta a nan ba tare da ta gaya ba kowa ba? This is not fucking making sense. Are you sure that kun duba ko'ina?" Mubarak ya ce, "Mun duba ko'ina mu." Michael ya ce, "Ban da wuri ɗaya." Cikin mamaki kowa ya kalli Michael tare da cewa, "Ina kenan?" Michael ya ce, "Garden. Maybe Asma'u tana son zuwa garden, shine yasa ta tafi can." Ko da jin haka sai gaba ɗayansu suka kwasa zuwa garden tare da sa ran ganin Asma'u a can. Lokacin da Asma'u ta ci gaba da bin muryar macen nan wacce take ta ɓararin a taimake ta a cikin yaren Igbo, sai ko ta ci karo da ita. Ta yi shiga irin na al'adar Igbo, sai dai ta juya baya, wato ba a ganin fuskarta. Tana kuka da kirma cikin tsorata. "Hello Inna, hello Inna." Ba ta ga ta juyo ba. Wato ma'anar Inna a yaren Igbo ‘yar uwa. Yakan ɗau ma'anar ‘yar uwa, yakan ɗau ma'anar ‘ya, yakan ɗau ma'anar mace in general. Face ci gaba da kuka da take da rawar jiki. Asma'u ta ci gaba da matsowa kusa da ita, ta sanya hannu za ta taɓa ta kenan ta ji an janyo ta ta baya, da aka ta yi saurin juyowa. Su Mubarak ne har sun ƙaraso, kowa ya zubo mata ido kafin kuma a soma tambayar ta. Shin lafiya lau take? Asma'u ta ce, "No, I'm okay." Wannan macen ne ta juyo ga macen bisa mamaki, a yanzu ba kowa. A tsorace Asma'u ta kama waige-waige. Ina ta shige na yanzu nan? Wace kenan? Kowa ya tambaye ta da mamaki. Asma'u ta ce, "Ina cikin gida na jiyo kukan mace tana ihun a taimake ta, tana yin magana ne in Igbo language." Cikin tsorata dukkaninsu suka kalli junansu tare da cewa a tare, "Igbo?" Asma'u ta ci gaba da cewa, "Yeah, in Igbo. Shi ne na yi ta bin voice ɗinta har izuwa nan. A nan ne na ganta, ban ga fuskarta ba, ta juya baya. Tana cikin Igbo traditional dress, har zan taɓa ta shine kuka ƙaraso. Yanzu kuma ban ganta ba." Ko da jin wannan lamari daga bakin Asma'u, sai hankalin kowa ya tashi, most especially Michael, Amina da Akuyan da Mubarak ya ce, especially Michael, Amina da Akuyan da Mubarak ya dubi Asma'u ya ce, "Illusion naki ne kawai Asma'u, amma babu wata mace a nan. Kuma da muka zo nan ba mu ji kukan kowa ba, kuma ba mu ga kowa ba." Asma'u ta dubi Michael ta ce, "Wannan wani kalan magana kake faɗa ne haka Mubarak? Da idanuna da rana tsaka ina cikin hayyacina na jiyo kukan mata tun daga cikin gida, in biyo ta har nan kuma in ganta, sannan ka ce mini illusion? You are not fucking serious." Mubarak ya ce, "Of course illusion ne Asma'u, ko kuma aljanunki ne kawai suke tsumayinki. In ba haka ba ina matar take?" Michael ya ce a ransa, "Ya rabba, Mubarak wani kalan wawa ne, haka ake handling situation? Let me do something." Saboda haka ya ce, "Ni na ga wannan macen." Kallo kuma ya dawo kansa. Asma'u ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Thank God at least ba dukkaninku kuka makance ba. Michael, tell them." Michael ya ce, "Of course akwai mace, kuma na waye ta. Wata mahaukaciya ce Igbo, so most of the time takan biyo ta nan unguwa. I don't know why ta Samu ta shigo har cikin gidan nan, har garden ɗinmu. I'm very sure da ta ji motsinmu ne ta gudu. Asma'u ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Amma wannan mahaukaciyar ta cazar mini da kai sosai, shi kuma wannan ya tashi tsorata ni. Ya sa na yi tsammanin kawai fatalwa na gani." Ta bangaji Mubarak. Mubarak dai da sauran family members sororo suka yi, don sun san Michael ƙarya ya yi. Ya yi hakan ne kawai don ya yi handling situation ɗin, ya kwantar ma da Asma'u hankali. Akwai inda ta ce a ranta, "Well done, ɗan Inyamuri, lalle kam kana da number six. To amma hakan ke nuni da ba lafiya. Wannan matan idan ya zama na fatawar Amarachi ce fa?" Kafin mu tattauna wannan, bari na ƙara kwantar ma da Asma'u hankali. Da haka ta yi taraf ta ce, "Oh yes, Asma'u, Michael gaskiya ya faɗa. Lallai kam ni kaina na san da wannan mahaukaciyar. Kuma da muke tahowa zuwa nan, ni na yi dai na ji kamar sautin kuka. To amma I was not that sure. Shi yasa na yi shiru." Asma'u ta gyaɗa kai cikin amincewa. Akwai inda ta mintsili Amina, wanda ya sa ita Amina ɗin ta fahimci manufarta. Da haka ita ma ta zabura ta ce, "Ha, haka akai. Ni ma na san da wannan mahaukaciyar. Ko last week ma ta so ta shigo nan, masu gadi suka bar ta. Yanzu ban san wani wawansu ne ya bar su suka bar ta ta shigo ba. It's okay na, mu koma ciki. Ambirin, idan mun koma ki dama fura yanda zai ishi kowa, ke da Ambar, kun ji?" Ambar da Ambirin suka ce okay, suka kwasa zuwa komawa cikin gidan. Michael ya juya yana kallon garden ɗin, yana tuna yadda Amarachi matarsa take son zuwa garden ɗin nan so many times. Zai duba ta gidan nan gaba ɗaya bai ganta ba, yana zuwa garden ɗin nan zai ganta. To amma me yasa wannan lamari ya faru da Asma'u? Me yasa baƙin lamura suka soma afkuwa da ita a yau zuwanta na farko a gidan nan? Tambayar da ya yi ma kansa kenan a ransa, bai san kuma ta yaya amsar za ta wanzu a gare shi ba. Lokacin da gaba ɗayansu suka koma cikin gida, Ambar da Ambirin da suka shiga kicin haɗa fura, Ambar ta ce, "Kin lura da wani abu?" Ambirin ta ce, "Kar ki ce mini ke ma dai kin lura. Michael bai ƙarya ya yi don ya yi handling situation ɗin nan kawai." Parents suka biye masa domin ƙara kwantar ma da Babi hankali. Kin san bai kamata a ce a zuwanta na farko gidan nan ta ci karo da wani negativity ba. To amma abin da ya faru da ita makamancinsa bai taɓa faruwa da wani a gidan nan ba. In fact, babu wani supernatural force da ya taɓa affecting gidan nan. Kuma me hakan yake nufi? Ambar ta ce, "Abin da ya ɗaure mini kai ni ma kenan. To amma kina ga ya kamata mu samu Michael Bai da maganar ko? Maybe ya san wani abu." Ambirin ta ce, "Akwai possibility ya san wani abu, tunda shi ne wanda ya handling situation ɗin ma a halin yanzu. Amma moreover, yanda Babi ta ce matar is in Igbo traditional dress kuma tana speaking Igbo, maybe yana da relating da Michael Bai. So we have to go and get some informations from him." Mu ci gaba a cikin kashi na 10 a ranar February 28, 2023. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci.